Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yusbihu kafiran wa yumsi mu'mina. Za a wayi wani gari ko za a samu wani lokaci da mutum zai wayi gari da safe yana musulmi, kafin yamma ya fice, ko kuma da yamma yana musulmi, kafin gari ya waye ya fice daga musulunci, saboda yawan aikata ayyuka waɗanda suke shafar imani. Allah ya tsare imaninmu.
Amin.
Manya-manyan guda biyar ne. Na farko akwai alkufru da dangoginsa, akwai ashirku da dangoginta, akwai annifaku da dangoginsa, akwai kuma albid'atu da dangoginta, akwai arriddatu da dangoginta. Duk waɗannan abubuwa guda biyar su ne manyan laifuka da ke iya bayuwa zuwa ga ficewar mutum daga musulunci ta hanyar inkarin abin da ya shigo da shi ko kuma abin da musulunci ba zai yi ba sai da shi. Kuma da kafa hujjoji da dama akan wannan cewa za a iya samun wasu su kauce su fada cikin wannan hatsari. Allah ya sa ba ma ciki.
Amin.
Daga cikin yawan addu'ar da Annabi alaihi salatu wassalam yake: Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atika. Yana ya Allah mai juya zuciya, ka tabbatar da zuciyar mu akan addininka, akan addininka. Ya Allah mai sarrafa zuciya, ka sarrafa mu mu yi maka biyayya. Wa qawlin Allah ta'ala: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut. Allah ta'ala cikin suratul Nisa aya ta 51 ya ce, shin baka yi duba ba zuwa ga waɗanda utu nasiban, an ba su wani rabo, ba duka ba, min alkitab, na littafi? Domin amfanin littafi a uku ne: alqira'atu wat tadabbur wal amal. Idan baka yi abu ukun nan ba, to baka mori littafin da Allah ya sauka ba. Ba za ka ci moriyar littafin da Allah ya sauka ba sai ka yi abu uku: alqira'atu wat tadabbur wal amal. Ka iya karantawa, matakin farko. Iya karantawa kadai ba za ta sa ka tsira ba har sai ka fahimta. Fahimta kadai ba za ta sa ka tsira ba sai ka yi aiki. Wani sai ya tsaya a matakin farko, ya zama ƙari da kira'o'i da tajawidi, ya san komai na kama tajawidi, babbancin kira'o'i da makharijul huruf da sifatul huruf, sai ya tsaya a nan. Wani kuma sai ya tsallako ya zo ya haɗa da fahimta, bayan ya iya karatu, ya kware, ya goge, kuma ya zo ya yi ƙoƙari ya fahimta, amma kuma wajen aiki a nan matsalar. Qur'ani ba zai cece ka ba sai ka matakan nan: al-qira'atu wat tadabbur wal amal. Allazina atainahum al-kitaba yatlunahu haqqa tilawati. Akwai tilawatul huruf, akwai tilawatul fahm, akwai tilawatul amal. Tilawatul huruf, ka iya karanta shi. Tilawatul fahm, ka fahimce shi. Tilawatul amal, ka kuma bi shi kai aiki da shi. To Allah ya sa mu iya karantawa, mu fahimta da kyau, kuma mu aikata. Shine Allah ta'ala yake cewa ba kai duba ba zuwa ga waɗanda utu, an ba su nasiban min alkitab, wani rabo daga cikin littafi, an ba su attaura ko an ba su injila ko zabura, amma tare da aka yu'minuna bil jibti wa tagut, suna yin imani bil jibti. Al jibti shine sihiri, wa tagut da kuma shaitan. Sun yarda da sihiri, sun yarda da shaitan, bayan ku gashi an ba su littafi, amma sai suka hada da shirka ta hanyar yin sihiri da kuma biyewa shaitan. Da dama mun ce usulul shirki tis'un, abu tara, Allah ya tsare mu da su. Asalin tushen shirka abu tara ne. Na farko as-sihr, na biyu al-kihana, na uku at-tatayyur, na huɗu az-zabhu li ghayrillah, na biyar an-nazaru li ghayrillah, na shida du'a ghayrillah, na bakwai al-istighasatu bi ghayrillah, sannan na takwas al-i'tiqadu fi nujumi wal anwa, sannan na